Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizoli Cafe da Rizoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizoli Creamer za ka ba, don na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizoli suna taimakawa gangar jiki, musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Adnan, me kake yi a nan?
Aba, dama na bar caja na a falo, na je in ɗauka.
Nan ne falo?
Au, shi ba nan bane.
Kai, na san abin da yake zuciyarka. To ka gaggauta cire wannan abin a cikin zuciyarka. Ka ɗauki hankalinka kan wannan kuɗin.
To.
Domin muddin ka kuskura za ka taɓa wannan kuɗin, za ka jiwa a kanka abin da ba za ka iya warware shi ba.
To.
Wuce ka bani guri.
Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba dan rashin.
Na yi waya da direban, ya ce ba zai ɓata lokaci ba, yana kan hanya. Nan ba da jimawa ba zai ƙaraso.
Ai Alhaji, ya kamata a ce by now ya zo, saboda ba na so ne rana.
Gaskiya.
Kaga tun duku-dukun nan kafin rana ta yi zafi ya kamata a ce mun ɗau hanya, tunda ka ce gurin yana da nisa.
Ba zai ɓata lokaci ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alhaji, barka da asuba.
Lafiya lau.
An tashi lafiya?
Lafiya.
Wani mai mota ne ya ce ka san da zuwansa. Ya shigo, yana nan a farfajiya.
To, ka ci masa ga mu nan zuwa.
To. Madalla. Madalla.
Kaga Sulan ma ya zo. Sai ka hanzarta.
To Alhaji.
To kuma da Allah sai ka kula. If there's anything, let me know da Allah. Mu dinga communicate.
Ba matsala Alhaji. So whatever Allah ya da. I'll give you a call.
Okay, let's be in touch.
Insha Allah.
Allah ya tsare.
Sai na dawo Alhaji.
Okay, Allah ya tsare. Wish you all the best.
Thank you.
Hello?
Kai ne Silan da Alhaji ya ce za ka kai ni Babura?
Eh, ni ne yallaɓai.
I hope dai ka iya tuƙi sosai, ba sabon driver ba ne.
A ba ranka daɗe. Ka gani nan? Na fi shekara 20 ina tuka wannan motar. Gogaggen direba ne ni, ba wasa.
Shin wai da gaske ne za mu yi 2 hours kafin mu je Babura?
Eh, ya danganta da yanayin tafiyar mu. Idan Allah ya sa mun yi sauri sosai, ba lallai mu yi awa 2 ba ma, awa 1 da rabi ma za mu iya ƙarasawa.
To shi sa ma na fito da sanyin safiya kafin rana ta yi zafi nake so mu isa.
Insha Allah ka kwantar da hankalinka. Lafiya za mu je insha Allah. Mai da ni gida jalla rabbana gunda nake nuna na isa.
Iyalina.
Ya na ga 'yan sanda a nan gurin?
A dama ai 'yan sanda suna tsaya a nan gurin duk wanda ya san hanya.
Da sassafe kuma haka?
Wani lokacin fa har kwana suke a wajen nan.
Amma me suke bincikawa?
Takardun mota ne da ɗan abin da ba za a rasa ba.
To, Allah Ubangiji ya sa ka su ɓata mana lokaci.
A ba sa riƙe mutane. Da an tsaya ma wani lokacin aka gaisa sai su wuce, ka gani. Ofisa.
Alo.
Barka da aiki.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya hanya?
Wallahi alhamdulillah.
Mai gida, ina zuwa kana sauri?
Za mu je Babura.
Babura, to kuma ina ka baro fasinjan nan?
Ai da ke ka san ina sauri ne zan je, akwai kayan da zan ɗauko. To shi yasa kawai yau sai na taho ba fasinjoji.
To shi wancan kuma na ciki?
Eh, wannan fasinja na ne. Da ke bacci ike, ka san tun asuba muka taso.
Hey, hey, hey.
Yalla,
Me a hannunka?
Barka da yallaɓai.
Ya gajiya?
Lafiya ƙalau.
Me a hannun naka ne?
Jakata ce kamar.
To zan iya duba in gani me ciki.
A yallaɓai. In aka ce za yi haka, shi wannan ɗin mutumi na ne. Ni ko mutumin ku ne.
To kai ka bari.
Yallaɓai. In aka ce ana irin haka, kaga ina zan ɗan rinka samun fasinjoji masu ƙwari.
Bari mu ɗan tambaye mana, ka fiye barkwanci kamar
Easy, easy, sai. Yallaɓai. To shikenan, mun gode yallaɓai. Mun gode yallaɓai.
Allah. Wai Babura zai je. Kaya ne a ciki, Babura zai shi.
Wayannan gajojin 'yan sandan sun isa tsorata ni. Ni da na yi gogayya da international cops ma ba ma irin wannan gajojin ba. Har akwai wani baƙauyen ɗan sanda da isa ya tsorata ni.
Ai ni ban so ma ka ci gaba da magana ba. Da ka bar ni ne na yi magana da su, mu mun san irin yaren da ake yi musu a wuce ba tare da an bata lokaci ba.
Wai kana ganin za mu yi awa 1 kafin mu ƙarasa gurin nan?
Eh, zai iya ɗaukan mu awa 1 dai ko da ɗan kaɗan haka.
To ka ɗaga ƙafa kai gudu mana.
A'a, baka ga hanyar tana da ramummuka ba? Ai ba zai yi na wannan hanyar ai mata gudu ba.
To ai aka ce ka san hanya.
To ai sanin hanyar ne ma yasa kaga ina iya tafiya a haka. Idan da wani ne ya taho nan da tuni ma kun ci taya. Shi ne ai, ka ba hankali mu je.
Barista, ya hanya?
Wallahi Alhaji, alhamdulillah, ai gaggawa nake na zo.
To.
Shi yasa sai na ce kuma bari na bari sai yau sai in sanar da kai akan maganar gidan nan.
To gara da baka zo ba jiya. Dan jiya muna tare da Kabir a gidan nan.
Kabir har yanzu yana garin nan dama?
Eh, amma yau ya wuce. Yes. Kuma ina so da Allah wanda duk yake bi bashi, to Allah a je a ɗan karkarɓo. Kuma a fara da wanda ba su da matsala. Masu matsalan masu yadda za mu ji da su.
Ba damuwa, zan iya iyawata na karɓo na wanda ya samu. Masu matsalar kuma su ma za mu ji da su insha Allah.
Afwan, ka ɗauko magana gida na yanke ka. Ya ake ciki?
Eh, wato Alhaji, na samu manaja ne. Mun yi magana da shi akan siyan gidan nan.
Good.
Sai nake ganin Alhaji kai ne ya kamata a ce ka sai gidan nan. Ko nawa ne? Domin siyan wannan gidan zai ɗaga darajarka musamman a idon maƙiya.
Gaskiya barista, ka yi dogon tunani. Da nema abin bai so mun ba. Ka koma ka samu manaja. Duk waɗanda suka yi tayin gidan kuɗin gidan nan, to ni na ƙara miliyan 5 a kai.
Haka ya kamata, haka ya kamata. Ai Alhaji zai wuya ma kuma a samu wanda zai siya sama da haka. Gaskiya.
Good.
A'a, kai, ya na ji motar tana jakin ne, kana da mai kuwa?
Ina da mai. Tun jiya da na yi tanki ma na san ba ni da matsalar mai.
Kai, kafa motar nan ta tsaya mana nan, ka san fa ba security. Karfa motar nan ta tsaya mana nan, ka san ba security ba.
To ba Allah, ai dole mota ta tsaya. Wannan abin da take ni kafureto nake zargin shine yake wannan abu.
Kamar ya wani irin shashen kai, ka san motar ka tana da matsala amma baka je an duba maka ba ka sa maka to.
Ban Allah, motar nan bata taɓa yin irin wannan abun ba. Ni ne ma shaidarta. Bari in sauka in duba. Hakuri za ka yi a duba.
Kai, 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 kai.
Hakuri za
Tun jiya kamata ce ka gyara motarka. Gashi nan ka zo ka tsai da mu a daji. Wannan wani irin abu ne haka?
Ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Yanzu za mu tafi fa.
Wani irin yanzu za mu tafi? Irin wannan gurin is very dangerous. Kana kallo ko kare babu a gurin nan?
Mai gida, ka kwantar da hankalinka. Wannan hanyar lafiya lau take, ba abin da zai same ka.
Look at you, look at you, look at you. Kana faɗan hanya lafiya kalau kuma ka zo ka aje mu a daji. Eh?
Salamu alaikum. Ya barka ne.
Barka dai.
Ya gajiya aika.
Alhamdulillah.
Mota ya tsaya muku a nan ne ko mota ya ɗauke muku?
Malam, ya aka yi?
Lalacewa motar naku yayi ne?
Lallacewa tai sai aka yi ya.
Na ce bari in ɗan taimaka muku.
Da Allah gafara, tafi inda zaka je ka ba mu.
To mai gida, Allah ba da haƙuri, dama ai ko lalacewa ne in taimaka muku.
Allah tafi ka ba mu waje.
Ka yi haƙuri, ni ma haƙuri nake da shi.
Ba za ka tafi ba.
Amin amin. Haba oga. Yanzu da ka bari ya taimaka mana, ka sani ko a dace ta ɓangaren
Ka san halinsa ne da za ka bari ya taba mana mota? Me yasa kake da gardama? Wa ya sani ko ɓarawo ne?
A'a, oga, nan hanyar babu barayi. Ka saki jikinka. In za ka aje kaya nan ya kwamba mai ɗauka.
Da Allah ka gyara mana motar nan mu tafi. Ka gyara mana motar nan mu tafi.
Yawwa, alhamdulillah. Yawwa. Alhamdulillah.
Kai ka san mota tana da matsala baka gaya mana ba, ba sai mu nemi mota ba?
A'a, ai karfan nasara ne, ba ta taɓa yin irin haka.
Da Allah ba wani karfan nasara, ba wani karfan nasara. Wannan sakaci ne kuke magana.
Ka yi haƙuri.
Da Allah kashe mun mota, kashe mun motan amsa waya. Hello.
Kabir, ya hanya?
Wannan wani irin direba ne ka haɗa ni da shi, mota sai lalacewa take a hanya. Ka san kai kanka bai dace a tsaya ko ina ba har sai mun isa gurin da ya dace mu je.
Wai motar lalacewa ta yi?
Eh mana, gashi nan da ya ce ya lallaba ya gyara motar, za mu samu mu lallaba mu tafi.
To amma komai da lafiya dai, ba abin da ya samu kuɗin ko?
Eh, babu abin da ya same su. Kawai dai wannan tsaye-tsayen da muke shine matsala.
To kakka damu, insha Allah sai na sake kiranka.
To shikenan, ba matsala. Da Allah tuƙa mu je mana.
Kai, Alhaji, ya kamata ka rinka haɗa da ruwan alwala wallahi.
Ya kake mana ribas ne? Ka tuƙa mu je gaba na ce.
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizzoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizzoli Cafe da Rizzoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizzoli Creamer za ka ba, dan na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizzoli suna taimakawa gangar jiki, musamman ga mai azumi, ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayannan kuma su waye ka biyo da mutuna?
Ka kwantar da hankalinka. Barka da aiki. Ya aiki?
Yau barkanku da zuwa.
Ya Sannu dai.
Sannunku.
Ya gari?
Lafiya ƙalau. Ba mu sticker ko receipt.
Eh, ai yallaɓai, wannan ba motar haya bace ai.
Ka ɗauka ban gane ka ba ne? Sau nawa kake wucewa nan da fasinja? Kwanakin baya ma na tsaye da kai, ka ce in ma afuwa za ka je kai.
Yallaɓai, haƙuri za ka yau ma afuwa za ka yi mun. Kakanmu ce ba ta da lafiya. Shine abin da ya hana in je in yi, amma ina koma insha Allahu zan yi.
Ku fito.
Ban gane mu fito ba, kamar ya mu fito?
Shi da muke maganar da shi, ai ya san me muke nufi.
Malam, da Allah idan wani abu kuke so, ku faɗa kawai a baku, sauri muke yi.
Dama haka muke so. In har sauri kuke yi, to ya zama dole ku je banki, ku biya kuɗi, ku kawo mana receipt, sannan ku ɗauki motar ku sai ku tafi.
Kai, da Allah me kake jira? Tuka da Allah mu tafi, tuka mu tafi.
A'a, ba za ta jawo ba. Yanzu ma na ja motar na tafi, a gaba akwai ma'aikata. Idan suka yi waya da su suka tare mu suka ƙwace min mota, zan sha wuya kafin na karɓo ta. Kana ji? Oga, haƙuri za ka yi. A ɗan ƙara ara mun lokaci.
Ba zai yiwu ba, doka ne, duk wanda muka kama bai da sticker sai ya je ya biya ya kawo receipt tukunna ya ɗauki motarsa.
Wannan wace irin magana ce? Wai sticker nan nawa ce ne ni?
Dakata Alhaji, ba ta da tsada. 80,000 ne kacal.
80,000? Haba ban Allah. Ya abar da na santa a 30,000, yaushe ta yi tsalle ta yi hawan gwaman jaki har ta je 80,000?
Ba fa kuɗinmu ba ne, kuɗin hukuma ne. Idan ka je banki za ka biya, za su gaya ma kuma nawa.
Haba mai gida, yanzu kai banda abinka, ni da na fito kwadagon neman na abinci, waye taran 80,000 balle in ganta ma?
Shikenan, sai ka bar motar ka a nan, za mu kira Janwo ya ja mana ita zuwa ofis. Idan ka biya sai ka zo ka ɗau motar ka.
Amma dai ba ku da mutunci wallahi. Ya mutum yana haɗa ku da Allah ba za ku ƙyale shi ba? Kwa gani a hanya muke?
To mu an gaya ma ba hanya muke ba, ko ku za ku nuna mana hanya ne?
A'a, kai haƙuri. Abin kar ya kai haka, kar ije nan. Ka gani shi ba direba ba ne, ni ne direba.
Da Allah kai kake ba shi haƙuri, kai duk abin da za ka yi. Kai duk abin da za ka yi.
Dakata malam, ya ana magana ta hankali, ta nutsuwa, za ka zo kana ɗaga mana murya, wa ka fi zafin rai?
To ni ka zo ka gwada min, kai ka san ko ni waye kake min magana irin wannan?
Ko ma kai waye, ba abin da ya dame mu, mu aikin mu muke yi.
Mai gida, a maimakon wannan tada jijiyar wuyar da kake yi, gwara ka biya kuɗin kawai ku tafiyar ku. Domin ko kwana za ku yi a nan gun, babu inda za ku je sai kun sayi wannan sitika.
Ku ba mu account mu tura muku kuɗin ku, matsiyata kawai.
Ai ba kuɗin mu ba ne, kuɗin hukuma ne, don haka ku je banki ku biya.
Ba za mu je bankin ba, na ce ba za mu je bankin ba. Kai, tuka mota mu tafi, na rantse da Allah duk wanda ya shiga gaba ka taka shi, ba za a tsaya ba. Abin ya fara zama rainin hankali, na ce ba za a tsaya ba.
Dakata. Duk wani abin da kake yi duk shirme ne, kawai dai zan saurara muku ne saboda kun ce sauri kuke yi, za ka iya biya ana. Shikenan.
Banza, matsiyata kofi. Kan harkar kuɗi da ma kun san a talauce kuke. Ku bayar matsiyata.
Ya karanto.
Faɗa mun.
Kai, amma harkar nan fa akwai wuta.
033 45 81.
Wani banki ne? An saka maka. Dalla mu je, guje dalla.
To fa, sako ya shiga. Mun gode. Amma kuma iya kuɗin sticker kuka sa, ba ku sa kuɗin babur ɗin da za a je a tura kuɗin ba.
Hey, stop there.
Bayan mun biya wannan uba uban kuɗin, za ka ƙara ce mana ko wani kuɗi ba za mu biya ba.
Taka su na ce, taka su. Kai ne kama kake bata, taka su na ce.
Ba su wuri, dawo daga nan.
Ai da ka murza su wallahi.
Oga, ai da 100,000 kace musu, don yadda na ga sun matsu suna sauran nan, ko nawa ka gaya musu za su biya.
Ai kar ka damu, yanzu ma an samu alheri a gunsu. Abin ₦30,000 sun biya ₦80,000. Don haka yau kowa miyar gidansa sai ya sa ƙashin miya. Yanzu haka ma tashi za mu domin kasuwa ta ci.
Wai tafiya da bata wuce awa 1 ba, amma har yanzu awa 2 mun kasa isa inda ya dace a ce mun isa.
Ai haƙuri za ka yi, in ka kalli hanyar ce take da matsala shine.
Haba, wani irin haƙuri? Tun ɗazu sai haɗuwa muke da ma'aikata mun kasa isa destination.
Ai ina da yaƙinin waɗannan ma'aikatan da muka haɗu da su, su ne na ƙarshe, ba za mu ƙara haɗuwa da su.
Kaga, dan Allah, dan Allah, muna ta musu da kai a baya ba ka saurara ta. Idan akwai wata hanyar wadda ta wannan za mu isa cikin salama, kawai mu bi ta, mi avoiding wannan hanyar.
Ai gaba ɗaya fa bai fi minti 10 ya rage fa mu ƙara baburan nan. Kai haƙuri mana.
Kai, wannan sai musun bala'i dan bai sai ka ce shine uban mu. Allah haɗa ni da banzan mutum wallahi tallahi.
Ka rinka haƙuri, sai kana haɗa da ruwan alwala.
Kai. Yawa, da Allah abokina, na za mu samu hotel mai kyau ne a garin nan?
A hotel akwai wani wanda na sani mai kyau, dan ga layin shi ma yanzu.
Ok, to mu je ka kai ni can.
To.
Shi ne nan gurin?
Yawwa, nan gashi.
Ok.
Sai mu shiga ciki.
A ba sai ka shiga ba. Ni zan shiga ni kaɗai. Abin da za a yi yanzu, Allah tayar kai masa magana zai tura maka. Amma ka san me? I'm not happy with your journey wallahi. Ban ji daɗin yadda kai tafiya da ni ba.
Ka yi haƙuri, tunda dai gashi mun zo, ai kaga komai ya wuce.
Da Allah, look at you.
A kar fa kiluta jabo fa. Wato ita duniya dai mai kuɗi kawai shi ike ganin sa a mutum. Alo Umariri? A'a. Gani yanzu na sauke wani a gidan baki. Da jaka a hannunsa, jakan nan makere da kuɗi. Duk abin da kuke ku bari ku yi sauri ku zo. Eh, yawwa shine ai. A gaggauta.
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizzoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizzoli Cafe da Rizzoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizzoli Creamer za ka ba, dan na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizzoli suna taimakawa gangar jiki, musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.